الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To da fatan muna wa 'yan uwa addu'ar mun kwa mun tashi lafiya. Sannan abu na gaba, muna addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Dangane da kwashe waɗannan ɗalibai da aka yi, 'yan mata na makarantar Kebbi, ko shakka babu yana da kyau mutane su yi duba ga waɗansu abubuwa kamar haka. Abu na farko, da sauri-sauri kenan. Abu na farko, yana da kyau mutane su gane cewa shin wannan kwashe 'yan mata da aka yi, a hasashenka, a tunaninka, shin suwa da suwa kake zargi kan kwashe waɗannan 'yan mata? Yana da kyau kowannen mu yayi wannan tunanin. Wato ni abin da nake tunani a kai shine, yana da kyau mutane su san cewa daga sati 2 zuwa yanzu akwai maganganu da suke zagayawa, ko akwai sharri da ake neman Najeriya da shi da kuma ake neman musulman Najeriya da shi. Na farko, masu neman Najeriya da sharrin nan akwai su cikin Najeriya kuma da gwamnatin Amerika kai tsaye. Waɗansu daga cikin Najeriya, musamman har da shugaban INEC na yanzu wanda muke ta kira cewa shugaban ƙasa ya cire shi, amma ya yi fumfuris, ya nuna wataƙila mai yiwuwa shi ba zai cire shi ba, ko kuma babu wanda ya sai sa shi ya cire shi, amma ba wani abu. Allah kai mu lokacin zaɓe na 2027, kar shugaban ƙasa ya damu. Saboda haka to wannan shugaban INEC ɗin da shi da ire-irensa waɗanda suka yi rubuce-rubuce kan abin da ya shafi kisan Kiristoci da ake a Najeriya. Sannan yana da kyau mutane su san Amerika tana ta ƙoƙarin bin hanyoyin da sai ta tabbatar da abubuwan da take faɗa na ana kashe Kiristoci. Saboda haka shi yasa ni a hasashe na, sace waɗannan 'yan matan, bayan munafukai daga arewa waɗanda suke a cikinmu, suke cikin shugabanni, waɗanda suke da hannunsu cikin matsalar rashin tsaron nan, to kuma kwashe 'yan matan nan, ni a zargina akwai hannun Amerika a ciki. Domin abin da ya sa na faɗi haka, daga kwashe waɗannan 'yan matan, Amerika har an riga an ji ana ta yin taro-taro a majalisar Amerika da sauran wuraren da ake haɗa taro, ana haska wa duniya cewa gashi nan abin da Amerika take faɗa ɗin nan akan Najeriya na rashin tsaro da kuma Kiristoci da ake zalunta, gashi nan ma a wani gari a Najeriya, garin Kiristoci, an ƙara kwasar 'yan mata. Ka duba rashin mutunci da rashin adalci irin na waɗannan mutanen. A zo garin musulmai a kwashe 'ya'yan musulmai. Mutane suna ji raɗaɗin kwashe 'ya'yansu da aka yi da sauran abu mai kama da wannan, amma saboda rashin mutunci waɗansu mutane, saboda suna son sai sun tabbatar da zaluncinsu, kaga zalunci kan zalunci. A haɗa kai da ku a kwashe mana yara, a haɗa kai da ku ku ba da dama, ku ba da leakage, ku ba wa 'yan bindigan nan makamai, ku ɗaure musu gindi su dinga ta'addanci, su kwashe mana yara, amma ku zo ku ce yaran da aka kwashe ba ma musulmai ba ne, Kiristoci ne. To waɗannan dalilan da waɗansunsu shi zai haska maka cewa lallai irin su Amerika na da hannu wajen kwashe yaran nan don su tabbatar da zaluncinsu da suke ƙoƙarin tabbatarwa akan al'ummarmu. Jama'a, ai haƙuri, za a ga na yi hoto da, ko kuma ce za a ga na yi bidiyo da facing cap a yau. To na san za a ga akwai na kwashe kwanaki ma ba a ga watakila magana ta a social media ba. Gaskiya bana nan ne, ina garurukan jihohin Inyamurai. Na tafi ina can ina yin wani aiki da dole ta kai ga ba zan iya tura yara ba sai na je wajen da kaina. Shi yasa jama'a suka kwana biyu ba sa ganin ɗuriya ta a social media, kuma za a gani yanzu ma da uniform a jikina kai tsaye na aiki. Saboda haka na tashi da safe ne kafin na fara aiki, na ce bara lallai in tura sako, saboda na ga abubuwan ya kamata a ce ni ma na ce wani abu, saboda duba ga yanayin abubuwa da nake ganin suna ta zama wasu kala da sauransu. Kuma da yawa daga cikin al'ummar mu waɗansu ma ba su gane inda aka sa gaba ba.
Saboda haka a ƙarshe dai ni abin da nake zargi, kwashe 'yan matan Kebbi, wallahi akwai hannun Amerika da 'yan barandanta a ciki. Saboda me? Saboda su sharri ga musulman Najeriya, su ci gaba da cewa musulmai su ke kashe Kiristoci, kuma gashi ma sun kwashe 'ya'yan Kiristoci. Wallahi saboda haka ne ni a iya zargina, kuma ba wanda ya sai ɗauke da kan wannan zargin sai in na samu dalilin da yake nuna cewa ya fi wannan dalilin na ƙarfi. Wannan shine tunani.
25 students have been kidnapped in Kebbi State. Kun ji ne da kyau. Ɗalibai yara 25 have been kidnapped a cikin makarantansu a hostel a Kebbi State. And this is 24 hours. Babu wani news na cewa an sake. Why is there even a kidnapping in the first place? I just want that to make sense. Why is this country not a safe space? Hmm? Mu ne country din nan. And it's not safe for us? Huh? If you want to ban school, just ban school. Like this same happened a long time ago, and it's happening now. If you want to say no schools, we'll stay home. Home no is not even safe. What's the government doing about all this? These young girls are like what? 13, 14, 15, max 17. In shekarun su yayi yawa 17 dai. These girls just want to school. And har yanzu shiru, sai abu ya zama naka. Eh? If it's someone's child, someone powerful, do you think this would be happening? Like, is this what we're going to hear? Me yasa duk sanda za a yi sata sai dan talaka, sai mu? I just want this to make sense, and I'm trying to be as calm as I can. For real. Bring back our girls. I can't even imagine we said bring back our girls years back and we're still saying bring back our girls now. For real. I don't know what's going on, but this is a huge disappointment, not just for me, not just for the Northerners, but for the entire country. This country has failed us. It has been failing us, but it keep getting worse. It just keep getting worse. It's not getting better. Idan ba tsadan abinci ba, yanzu ma rayuwanka ma ba ta abincin kake ba. You yourself to be safe.